حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 13 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 5 ga watan 1, shekara ta 2025 miladiyya. Zama na bakwai cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami Uthmanul Khamis, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin maqsadul awwal, haka ne, wanda ice kaifa naqra'u tarikh, yana mana magana akan ya za mu karanta tarihi. Ya gangaro mana zuwa ga cikin littattafai da yake wajibi mu kiyaye su yayin karanta tarihi, saboda tarkace da ƙarerai da yake a cikinsu da kwashe-kwashe. Malam ya gangaro ina mana magana akan littafin Nahjul Balagha da kuma sharhin wannan littafi. Za mu tashi gaban magana a nuskar da take hannuna, bugun da yake hannuna, shafi na 17, ƙarshen shafin. Ƙalar Zahabi, malam ya ce ƙalar Zahabi rahimahullah, Imamu Zahabi, Allah yi masa rahama, ya faɗi cewa wulida, an haife shi ne, shi wato ainihin wanda yake magana a kansa, mai sharhin Nahjul Balagha, wanda ya zubo magana akan an haife shi shekara sanata 55 ba'da 300, shekara ta 355 hijiriya. Wa huwa jami'u kitabi Nahjul Balagha, shine wanda ya tattara maganganun da suke cikin Nahjul Balagha, wanda aka ce maganganu ne na Aliyu ɗan Abi Talib. Al-mansubatu, kaga Imamu Zahabi ya ce maganganun da ya tattara na cikin Nahjul Balaga, al-mansubatu, wanda ake nasabta su. Daga nan zaka gane Imamu Zahabi yana sukan a ce maganar maganganun Imamu Ali ne. Ya ce wa'anda ake nasabtawa wa Ali ɗan Abi Talib, shine almansubata alfazuhu, wanda ake nasabta lafazinsa ilal Imami Ali radiyallahu an, zuwa ga Imamu Ali ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara yarda da shi. Ice wala asani da lidhalika, ai wala asani da linisbatil kitabi ila Ali bin Abi Talib, babu sanadi da ya tabbatar da nasabta zancen ga Ali ɗan Abi Talib. Ya kamata idan maganganun Aliyu ne, a ga cewa wane ya ce wane ne ya karantar da ni, wane ya ce wane ne ya karantar da ni, har a zo kan wanda ya rayu da Aliyu ɗan Abi Talib ya ce shi ya karantar da shi. Sai ce to babu wannan, kawai zance ne aka farfaɗe su kuma aka ce wai Aliyu ne ya faɗa. Ice wa ba'dha batil, ice wasu daga cikin zancen ƙarya ne, Lalataccen zance ne, magana ce ta wofi. Yace wa fihi, amma a cikin littafin Nahjul Balagha, haqqun, akwai abin da yake gaskiya ne. Ka kalli da Allah, Ahlus sunnati wal jama'a, amana, saboda littafin 'yan Shi'a ne, kuma saboda ƙaryar da take ciki, kuma saboda bai inganta Aliyu ne ya faɗa ba, wannan ba dalili ne na kuma har gaskiyar ciki a ƙaryata ta ba. Ice wa fihi haqqun, sai ce walakin, sai dai fihi mawdu'atun, akwai hadisai mawdu'ai. In an ce hadisai mawdu'ai, hadisan ƙarya da wani ya ƙira ya faɗa. Ice hashal imama minan nutqi biha, ice Allah i kiyaye Aliyu dan Abi Talib ya faɗi irin wannan maganganu. Bi ma'ana, a cikin Nahjul Balagha akwai lalatattun maganganu ƙirƙirarru na ƙarya, wanda banda rashin tabbatarsu a ma'anarsu ma, Allah ya kiyaye a ce Aliyu ne ya faɗi wannan magana. Ya ce waƙila, kuma dai ana cewa bal jam'u akhihi Rida. Shi dai Imamu Zahabi wa ya ce ana cewa wannan littafi na Nahjul Balagha ba shi wancan marubuci Al-Murtada ba shi ya rubuta shi ba. Wasu sun ce shi ne ya rubuta, sai ya ce amma wasu kuma sun ce ba shi ne ya rubuta shi ba, bal jama'u akhihi, tattarawar ɗan uwansa ne Ar-Rida, wanda shi ne Ar-Rida. Ku lura, kana da Al-Murtada, kana da Ar-Rida, kuma ‘'yan uwa ne. To ana saɓani waiwaye ya rubuta littafin ma Nahjul Balagha ne, ya ce maganganun Ali ɗan Abi Talib ne. Shine a nan gurin Imamu Zahabi ya ce ma ana cewa shi ma Al-Murtadan ba ma shi ya rubuta Nahjul Balagha ba, ɗan uwansa ne Ar-Rida. Wa qala, ai Imamu Zahabi ice anil Murtada, dangane da Al-Murtada, ice huwal muttaham, shi ɗin fa abun tuhuma ne a gurin malamai, bi wad'i kitabi Nahjul Balagha, da cewa shi ne ya ƙirƙiri littafin Nahjul Balagha ya rubuta, ya ce Aliyu ɗan maganganun Aliyu ne. An gane? Wa qala Ibn Kathir rahimahullah, malam ya ce Ibn Kathir ba a bar shi a baya ba, shi ma yayi magana akan wannan littafi, ya ce wa yuqalu, ana cewa innahu, tabbas shi Ar-Rida, Al-Murtada kai, huwa allazi wada'a kitaba Nahjul Balagha, shine wanda ya ƙirƙiri littafin Nahjul Balagha, ya kuma ce Aliyu ɗan Abi Talib ne wato ainihin ya rubuta shi, shi Al-Murtada. Wannan maganar kuma ta Imamu Ibn Kathir tana cikin littafin Al-Bidaya wan Nihaya. Malam ya ce wa qala Ibn Khallikan, ba Ibn Kathir da Imamu Az-Zahabi kaɗai ba, Ibn Khallikan yana wai fa duk so yake yana rugurguje mana littafin Nahjul Balagha, karka je ka ɗauke shi a matsayin littafin karantawa. Yace wa qad ikhtalafa an-nas, malamai sun yi saɓani, fi kitabi Nahjul Balagha, dangane da littafin Nahjul Balagha, al-majmu'u min kalami Ali bin Abi Talib, wanda aka tattara shi daga cikin zantukan Ali dan Abi Talib radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi. Hal huwa min jam'ihi, shin Al-Murtada ne ya tattara shi, am jam'i akhihi Rida, ko kuma ɗan uwansa ne Ar-Rida ya tattara littafin? Yace wa qad qila, kuma tabbas ana cewa innahu laysa min kalami Aliyin. Kaga Ibnu Khallikan ya ce ana cewa ba fa maganganun Ali ne a ciki ba, kawai ƙarya ce. Wa innamal ladhi jama'ahu, sani dai kaɗai wanda ya tattara shi, wa nasabahu ilaihi, kuma ya jingina shi zuwa ga Aliyu dan Abi Talib, huwa allazi wada'ahu, shine wanda ya ƙirƙiri littafin. Kuma waye? Idan Al-Murtada ne, to.
To shi ya ƙirƙiri littafin ya ce maganganun Aliyu ne. Idan Arrida ne, to shi ya ƙirƙiri littafin ya ce maganganun Aliyu ne. To wannan fa yana cikin dalilan da yasa za a ga maɓarnata baki ɗayansu sun tsana Ahlus Sunnati wal Jama'a. Saboda kana zaman zaman lafiyarka, kana cin hasken makaranta, kana cuwa-cuwa, kawai Ahlus Sunna zai zo da wata cucilan mai cin batir 10 ya haska ka a ganka. Ko ba gane ba? Shi za ga an tsane mu. Sai mun bi diddigi, tari in kai sai mun bi shi tukunna mun ga wai daga ina. Saboda haka littafi ma Ahlus Sunna ba haka kawai ke ɗauka kawai a kama karatu rai rai rai, a'a, daga ina, dakata tukunna, daga ina. Ko ba gane ba? Kuma littafin fa Ahlus Sunna ko da ya yadda da littafi, idan aka kamar bugu sai ma ya duba nuskan ma, kai wace matba'a ne wannan, matba'a kai maha'inta ne, ba zai karanta ba. Matba'a kaza sukan cire zance, matba'a kaza sukan yi ƙari, matba'a kaza sukan jefar da kalmomi. Zaka ji malamanka suna cewa ka kiyayi kamfanin littafi kaza. Ana ganewa? Yawwa. Shi za kuma idan Ahlus Sunna ya aje zance gaba, malam, sai dai zage-zage da ta'addanci, amma ba dai tattaunawa ta ilimi ba. Mu ci gaba. Malam ya ce, wa ala kulli halin, kaga koma dai a yaya ne, a kowane yanayi ne ma, fa baina Aliyin war Rida wal Murtada, tsakanin Aliyu dan Abi Talib da Ar-Rida da Al-Murtada, mafawazu kafiratin, lokaci ne mai tsaho, tazidu ala thalasi qurunin, ya fi ƙarni 3, sama da shekara 300 ce tsakanin Al-Murtada da Ar-Rida. In ma Al-Murtada ne ya rubuta, in ma Ar-Rida ne ya rubuta wannan littafi ya ce maganganu Ali ɗan Abi Talib ne, to tsakaninsu da Ali ɗan Abi Talib shekara 300 ne. A ina suka gamu ya yi mar maganganun ya rubuta? Kamar yadda wato ainihin Shehun Salatul Fati ya faɗa kenan, shekara 1100 da wani abin tsakaninsa da manzon Allah, amma ya ce wai annabi ne ya bashi Salatul Fati. Ina ganin abokin Shehu mai raƙumi ma, wanda suka ce wai annabi raƙumi ne, suna zaune, shi kuma yana ƙarin bayani. Shi ma ina ganin sa ɗazun nan, ina ganin sa a wani gu kamar gurin maulidi, ya ce wallahi tallahi duk duniya ba wani abu kamar Salatul Fati, har ƙur'ani duk ba wani abu kamar Salatul Fati. To kaga Ahlus Sunna kam zai kwashi wannan zance, sannan kuma in ka zo zai ritsa ka, zai ce to tsakanin annabi dai da Shehu TJ yau shekara 1100 da wani abu, ya akai? Ce ai sun gamu ne ya ƙadatan lama nama, ƙire da muzu suka gamu da annabi ya bashi. To Ahlus Sunna shi ba a shan wuya, sai ce to amma annabin ana ganin sa ƙiri da muzu, aka samu matsala tsakanin Ali ɗan Abi Talib da Muawiya bin Abi Sufyan, za mu karanta da ku a nan. Amma annabin bai fito sun gan shi ƙiri da muzu ya ce kai Muawiya kaza kaza, kai Aliyu kaza kaza, a daina, ya bari aka yi ta kashe mutane. Dama ana ganin annabi ƙiri da muzu. Aisha radiyallahu anha a waƙa'atu Jamal ta fito, annabin zai iya zuwa ice mata koma gida, ya ƙyale ta har sai da ta je filin yaƙi, aka je hota daga kan raƙumi, ta zo daga baya tana da na sani. Ko ba gane ba ne ba? Dama annabi yana zuwa a gan shi ƙiri da muzu, ganin annabin tsohuwa, matsaltsalu suka faru, aka shirya gadar zarewa jikansa ɗan gidan Ali ɗan Abi Talib, aka fito da shi daga garin Madina ya tafi Karbala, aka kashe shi a Karbala, Al-Husayn, a ya sunansa Al-Husayn. Annabi bai tare shi a hanya ya ce kai Husaini koma gida. Eh, to in kai musu wannan tambayar, fa buhital lazi kafar. Eh, amin. To mu ci gaba. A Wa ala kulli halin fa baina Ali war Rida wal Murtada mafawizu kathira tazidu ala thalathati qurun. Wa amma sharihuhu, malam ya ce to shi ko wanda yawar littafin Nahjul Balaga sharhi, wa huwa Abdul Hamid bin Abil Hadid, ai mun dan yi magana akan sa a baya ko? Yace fa ma'rufin bi ghuluwihi, wannan ai sananne ne dangane da ƙetare iyakarsa a cikin addinin Allah da sha'anin Aliyu dan Abi Talib. A wajen wannan mutumi ai Aliyu Allah ne. Yadullu ala haza ma jaa fi kitabihi, abin da yake nuni zuwa ga wannan ƙetare iyakar tasa da mai da Aliyu dan Abi Talib Allah shine abin da ya zo a cikin littafinsa Al-Qasaidu Sab'ul Alawiyat. Al-Qasaidu Sab'u Al-Alawiyat. Wa hadha ba'd ma qalahu. Mala ya ce to ga misalin abin da ya dan faɗa, mu ma misalin za mu faɗa mu ƙetare su. Wannan baitocin na kafirci da iskanci ba za mu zauna su ɓata mana lokaci ba. Daga cikin falalar masu tsohon littafi babu wannan baitocin a ciki. Ko ba gane ba? Wanda yake bai da tsohon littafi dama ba zai gansu ba. An gane? To ga misali, wai zuwa yake yaban dan Aliyu dan Abi Talib, ya ce li zatika taqdisul, li rasmika tuhuratun, li wajhika ta'zimun, li majdika tarjibu. Ice taqayyalta haka ne, taqayyalta af'alar rububiyyati allati a'azartu biha man shakka annaka marbubu. Ice li zatika taqdisun, zatinka ya kai Aliyu dan Abi Talib tsarkakakke ne. Li rasmika, kabarinka kuma yana da tuhuratun, tsarki, yana tsarkake wanda ya jimar, kaga bautar kabari ko? Liwajhika ta'zimun, ga fuskarka akwai girma. Limajdika tarjibu, an ce almajdu girma da matsayi kenan, tarjib ai ta'zim. Shi yasa ma suka ce ake ce da watan Rajab Rajab, watan Rajab wata mai girma kenan. Tarjib ta'zim, limajdika ta'zim. Ice taqayyalta af'alar rububiyyati, taqayyalta af'alar rububiyyati. Ka iya cewa abin da yake so ya ce ma a nan, duk ayyuka na rububiyya, azurtawa, tsiyatawa, ba da haihuwa, kashewa, rayarwa, kaza, Aliyu dan Abi Talib ya jibince su. Allati azarta biha man shakka annaka marbubu, wanda azartu kai, wanda nake uzuri da su ga wanda ike zaton kai ɗin marbub ne, kai abin halitta ne ba mahalicci ba. Shi yasa malam sai ya ce qultu, sai na ce fa in lam yakun marbuban, to idan Aliyu bai zama abin halitta ba fa ma za ya kunu? To menene shi? Kaga mahalicci kenan ko? Wa qala, kuma yana cewa allamu asraril ghuyubi wa mallahu khuliqa zaman wa daratil aflak. Ice wai Ali dan Abi Talib allamu asraril ghuyubi. Waye allamul ghuyub? Allah. To ka kalli fa, shi ya girmama fa wannan fa a nan gun ya yi wa Ali ɗan Abi Talib matsayin za ya fi ma na Allah. Shi Allah allamul ghuyub ne ko? Shi kuma Aliyu allamu asraril ghuyub ne. Ko ba gane ba ne? Allamu asraril ghuyub, ba wai dan ina cewa shi Allah ba allamu asraril ghuyub ba ne, amma kamar yana so ya zo da wani zance ne da ya ɗara wanda ya zo akan Allah ma. Allamu asraril ghuyubi, masanin sirrikan gaibi, wa mallahu, kuma Aliyu shine wanda dan shine khuliqa zaman, aka halicci zamani, wa daratil aflaku, aflak lokaci da yake kewayawa ya je ya kawo, duk malam dan Ali dan Abi Talib ya aka yi. Qultu, malam ya ce, wallahu ta'ala ya ƙulu, shi kuma Allah maɗaukakin sarki yana cewa Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Qul, ka gaya musu ya Muhammadu. Malam, wani aiki sai Allah. Allah ya sa akwai wasu fanɗararru, lalatattu, gurɓatattu da za su zo su ringa cewa annabi ya san gaibu. Saboda haka Allah bai ce kawai la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah ba, bai faɗa ka ba. Sai ya ce ƙul, kai da za su zo daga baya suna cewa ka san gaibin, kai Muhammadu gaya musu da kanka, la ya'lamu man fis samawat, duk wanda yake cikin sama gaba ɗayansu, har da Jibrilu, ko ba gane ba, duk wanda yake cikin sama ka gaya musu la ya'lamu man fis samawati, bai sani ba duk wanda yake cikin sama, wal ardi, da duk wanda yake cikin ƙasa, bai san alghaiba ba, gaibu, illa Allah, in ba Allah ba. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Allah ya ce kai ba ma su san in mun kashe su yaushe za mu tashe su ba. Yanzu Allah, in mutum ya san gaibu, ai ya kamata ya san yaushe za a tashe shi. To Allah ya ce ma kai abin da ma ya shafe su kai tsaye. Duk wanda ya mutu yanzu ba jira yake aje ba a yi hisabi? To kowannen jiran da yake bai san yaushe jiran zai kare ban ji Allah. Amma ga can ana cewa Ali dan Abi Talib allamu asrarul ghuyubi wa man lahu khuliqa zaman wa daratil aflaq. Wa qala, kuma dai shi wannan Ibn al-Hadid din yake cewa muta'azimul af'ali lahu tiyuha lil amri qabla wuqu'ihi darraku. Ice muta'azimul af'ali, mai babban aiki, lahutiyuha, wanda shine mahaliccin duk wani abu da yake faruwa. Wannan lahutu da menene za ga da Kiristoci da sufaye yaransu ne, amma malam zai ƙara mana bayani a ƙasa. Lil amri qabla wuqu'ihi, ice dangane da lamarurruka kuwa kafin su faru, darraku. Ali dan Abi Talib ya san za su faru ko ba za su faru. Kaga shi yasa shi dai jahili ya more. Kaga yanzu in fa haka ne, to Aliyu shi ya kashe kansa. Wato ya san za a buga mar rodi a ka a kashe shi, kawai ya tafi ya je gurin da za a kashe shi aka kashe shi. Yana sane. Ya san Al-Hussein, ya ku 'yan Shi'a, Aliyu ya san za a kashe Husaini a Karbala, amma bai ma wasici ya ce kai lokaci kaza kaza za a shirya ma makirci a kira ka karkaje Karbala ba. Ya ƙyale shi ya tafi. Kaga kenan wato Ali ne ya kashe ya Husaini ma, yana da hannu a cikin kashe shi. In dai ya san abu zai faru kafin ya faru, kuma ya bari di ya ƙyale wa'annan abubuwan suka ringa faruwa, kaga laifin waye? Laifin sai. Ko ba gane ba? To a irin bayanin nan ne in kana yi sai a tarcan a tarcan, ka gani ko ya ce wai Ali shi ya kashe kansa. Amin. Mala ya ce ƙultu, sai na ce, ala yushbihu hazal qawlu, yanzu wannan magana da ya ce muta'azimul af'ali lahutiyuha lil amri qabla wuqu'ihi darraku, yanzu irin wannan magana ba ta yi kama ba da ƙaulan nasara fi Isa, da maganar Kiristoci dangane da Annabi Isa da suke cewa annahu lahutun nasutun. Me lahutun? Shi Allah ne kuma lasutun kuma mutum ne. Ai abin da ake nufi ilahun wa basharun. Wai Annabi Isa mutum ne Allah. Ka san mathematics ɗin da har yanzu Kiristoci sun kasa ci kenan. 1 plus 1 plus 1 equals to 1. Sun kasa ci har yanzu. Annabi Isa. Me Annabi Isa? Na ga an tambaye wani Kirista. Annabi Isa Allah ne ko mutum? Ce Annabi Isa Allah ne. Sai a jawo mar aya a Bible.
Annabi Isa yana addu'a, yana roƙon Allah, sai a ce to a nan wajen wa Annabi Isa yake roƙo? Sai ya ce Allah. A'a, sai a ce to kuma Annabi Isa shi me? Shi Allah ne. Hauka kenan. Amin. To kaga dai a nan wajen sai mu ɗaga kafircin nan ƙafa, sai mu tafi lamba ta shida ko? Tarihul Yaqubi. Daga cikin littattafan da zaka kiyaya akwai Tarihul Yaqubi. Wa huwa kitabun, shi Tarihul Yaqubi littafi ne, kulluhu marasil, gaba ɗaya littattafan ruwayoyin ciki mursalai ne, la asani da fihi, babu sanadi, wa sahibuhu muttahamu, shi kuma mai littafin abun tuhuma ne, ba mutumin kirki ba ne. Shine ake ce da shi Ahmadul Yaqubi, wanda malamai suka ce shine Abul Abbas Ahmad bin Ishaq bin Ja'far bin Wahab bin Wadih al-Yaqubi. Wannan Shi'i ne Ja'fari, ɗan Shi'a ne Ja'fariya. Malamai suka ce asha fi zamanin daulatil Abbasiyya, ya rayu lokacin daula al-Abbasiyya. Sunansa Abul Abbas Ahmad bin Ishaq, Ahmad bin Ishaq al-Yaqubi, Ja'fariyun Shi'i, ɗan Shi'a ne Ja'fariya. Ya mutu shekara ta nawa? Shekara ta 897. Shi wannan mutumi, wa sahibuhu muttaham, suka ce, ya ce wannan mai littafin abin tuhuma. Al-maqsadu thani, maqsad na biyu, liman naqra'u tarikh. In mun ji wa'anda ba za mu karanta littattafan tarihinsu ba, to waye in ya rubuta tarihi za mu karanta? An gane? Malam ya ce idan liman naqra'u tarikh, to idan haka ne littafin wa za mu karanta na tarihi? Aljawab huwa, malam ya ce amsa ga wannan tambaya ga ta kamar haka. Idza kunta tastati'u, idza idan kunta ka kasance, tastati'u kana iyawa, an tabahasa kayi bincike, fil asanidi dangane da sanadai na ruwaya, wato mahisaha ka tsarkake ta, ka tace ta, ka iya gane ingantacciya da wadda ba ingantacciya ba, faqra lil Imam Tabari, to ka karanta Tarihul Umami wal Muluk ko Tarihur Rusuli wal Muluk, wanda aka fi sani da Tarihu Tabari na Abu Ja'far Tabari, Allah yi masa raham. Amma da sharaɗi, kana iya bincika sanadin ruwaya ka gane ta inganta ko bata inganta ba. In kana iya haka, to je ka karanta Tarihu Tabari, saboda shine ƙololuwa. An gane? Yawwa. Fa huwa al-umdatu, malam ya ce umda ne, ginshiki ne wannan littafi, bin nisbati lillazina yaktubuna fit tarikh. In kana magana akan waɗanda suka yi rubutun tarihi, to ginshiki ne, suna dogaro a kansa, suna ɗebowa daga gare shi. Na sha nuna muku Tarihu Ɗabari ko? Na kawo muku wanda aka yi wa aiki da wanda ba a yi wa ba, as-sahihu wa da'ifu tarihi Tabari, na nuna muku shi. Sannan kuma na kawo muku shi a zubansa malam. An gane? Malam ya ce, wa idza kunta, idan kuma kai mai karatu ka kasance, la tastati'u, ba za ka iya ba, an tumahisal asanida, ba za ka iya tace sanadan ruwaya ba, to faqra lil Hafiz Ibn Kathir fi kitabihi Al Bidayatu wan Nihaya. Idan ba za ka iya tace abin da ya inganta da wanda bai inganta ba, to shikenan, ka ɗan sauko kar ka koma wajen Imamu Ibn Kafir, wanda muka karanta littafinsa a wannan majalisi, Al-Fusul fi Siratin Rasul. An gane? To ka karanta littafinsa Albidaya wan Nihaya. Gashi wannan littafin Albidaya wan Nihaya, wannan mujalladi 10 ne ko goma sha wani abu, na manta. Na fi zaton mujalladi goma sha wani abu ne. Wannan shine nawa na me, na Daru Ibn Rajab, na Daru Ibn Rajab. Bugunsa ya yi kyau. Ina da wata nuska ne kwance-kwance na sai da ita, na cika na siya wannan. Amma kuma abin mamaki, siyar da wannan nuskar da ne, akwai wata magana da malaminmu a Sheikh Alƙasim Umar Hotoro Abu Shubail hafizahullah yake cewa idan ka ga mutum yana da littafi, dan ya ga wani irinsa ya sai da nasa wannan bugun ya sai wani bugu, ice ɗayan biyu ne: ko mutum bai san ilimi ba, ko kuma talaka ne. An gane? Ni dai talaka ne. Idan ina da kuɗi zan iya siyan nuska 10, saboda na san malam za ka rasa wani abu a can ka same shi a can. An gane? Yawwa. To kai ma in baka da Albidaya wan Nihaya, in ana maganar tarihi, da Allah ka ɗan yi shiru ka saurara. Albidaya wan Nihaya, sunan littafin farawa da ƙarewa, farawa da ƙarewa. Kuma in ka zo ka samu littafin, za ka tarar haka abin yake. Ya fara magana ne tun babu komai, ba kowa sai Allah. Ba komai, ba kowa sai me? Sai Allah. Sai fara maganar awwalu ma khalaqa Allah, me Allah ya fara halitta. Amin. Amma ba nan muke tattauna ba, mu dawo gurin mu ko. A malam ya ce walil Hafiz az-Zahabi, ko kuma ka karanta littafin al-Hafiz az-Zahabi fi kitabihi, a cikin littafinsa Tarihul Islam. Wane littafi ne? Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam. A karatunmu na Alfusul fi Siratin Rasul na ta ambata mana sunan wannan littafi. Yana nan bugu kala-kala. Bugun da nake matuƙar fata da burin mallaka fiye da in ƙara aure, bugun da yake da mujalladi 52. Mujalladi na 52. Wataran na tambayi Alhaji Sama'ila ɗan Nijar, yaya Tarihul Islam mai mujalladi 52? Ice isauri ka je shagon Alhaji wani, wani ya kawo shi musta'amali ya siyar. Na je shagon, na gan shi, na ji daɗi, na ce nawa? Ice 500,000 sakan. Gobe da na ƙara kewayowa, sai ce ai me shi ya yi sauri ya samu 500,000, ya zo ya ƙara siya abinsa. Ana ganewa? Ku taya ni da addu'a Allah ya bani kuɗi, duk littafin da nake so kawai sai dai in siya. An gane? Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam. In kana so ka gane Imamu Zahabi shakundum ne a tarihi, ka shiga cikin wannan littafin. In kana so ka gane Imamu Zahabi ya san mazaji, ka tafi cikin Siyaru a Alamin Nubala. An gane? Sai ka rasa wai kai shi kam wai Zahabi wai kam. Za a gane har yanzu duk kwamfutocin da ake duk ƙarya ce, duk ƙarya ce. Shi yasa na ga wani ɗan Cana ice kar kwamfuta ta ruɗe ku, ice kwamfuta kawai kayan wasa ne, ice ilimi da sani yana cikin ƙirjin mutane. To mu matsa. Malam ya ce wa tujadu ba'dul kutubi al-mufida, Kuma za ka sa ana samun wasu littattafai masu fa'ida, masu fa'idantarwa fi tarih, a cikin tarihin musulunci banda wa'annan, fi hazal babi, a wannan babi na magana dangane da rayuwar sahabbai. Wahiya mukhtasaratun, zaka tarar da irin wa'annan littattafan kuma an yi su ne a taƙaice. Kun ga ya kawo mana manya-manya ko kuma zai ambata mana wanda suka zo a taƙaice. Ice walakin na nafi'a, duk da a ce takaitattu ne, amma za ka tarar da su masu amfani ne. Mithlu, kamar irin littafin Marwiyatu Abi Mikhnaf fi Tarihi Tabari, shi ma ka gan shi nan mujalladi ɗaya, Marwiyatu Abi Mikhnaf fi Tarihi Tabari. Shi kuma wannan malami Dr. Yahya bin Ibrahim bin Ali Yahya, shi kuma abin da ya ɗora wa kansa kawai zuwa ya samu Tarihu Tabari, Tarihul Umami wal Muluk, kawai ya tattaro gaba ɗayan ruwayoyin Abu Mikhnaf, ya tattaro gaba ɗayan ruwayoyin wa Abu Mikhnaf, ya yi suna Marwiyatu Abi Mikhnaf fi Tarihi Tabari. To mala ya ce shi ma wannan littafi ne taƙaitacce amma kuma mufid, an gane? Shi ma wannan ba zan gaya ma nawa na siya ba, sai ka ji. Ana tare da ni? Wai me yasa nake gaya muku ne? A siya, wallahi sai ka haƙura da riga, ko ba gane ba. Shi yasa za a ga yawancin matasan ɗaliban ilimi da suke karatu, inda ya ga mutum ya fiye sa riga, to kuma da wuya ka ga a wajen karatunsa yana ɗaga maka littafi. Ko ka sai littafi ka haƙura da riga, ko ka sai riga ka haƙura da littafi. Mu ci gaba. Malam ya ce, malamin ya ce lidaktur Yahya Ibrahim al-Yahya. Littafi na biyu ce Al-Khilafatu Rashidatu wa Dawlatul Umawiyya. Al-Khilafatu Rashida wa Dawlatul Umawiyya. Wannan littafin na tura ka wajen Sama'ila ɗan Nijar, suka ce kanka koma sun siyar da shi. Al-Khilafatu Rashida wa Dawlatul Umawiyya min Fathil Bari lidaktur Yahya Ibrahim al-Yahya, mai wancan littafin na ɗaya ko? Na uku, Tahqiqu Mawaqifi Sahabati fil Fitan. Cikakken sunan littafin Tahqiqu Mawaqifi Sahabati fil Fitan min Riwayatil Imam at-Tabari wal Muhaddithin. Shine cikakken sunan littafin, lidaktur Muhammad Amhazur Amhazun kai Amhazun. A littafi na huɗu, Asrul Khilafati Rashida lidoktor Akram Diya'ul Umari, na wannan malami a Doktor Akram Diya'ul Umari. Littafi na biyar, Marwiyatu Khilafati Muawiya fi Tarihi Tabari. Kana lura da wasu daga cikin tarihi Tabari ake tankaɗo su a rerayo. Shi kuma na waye? Li Khalid al-Ghayth. Na shida, At-Tabaqatul Kubra, wanda zaka ji malamai suna ce mar At-Tabaqat kawai. At-Tabaqatul Kubra libn Sa'ad, na Ibn Sa'ad, wa huwa kitabun muhimmun. Malai ce littafi ne mai matuƙar muhimmanci jiddan sosai. Haythu innal muallifa, ta yanda shi wanda ya rubuta wannan littafin Ibn Sa'ad, yanqulu riwayatihi, yana naƙalto ruwayoyin sane bil asanidi, da sanadinsu. Qala haddathana wani an wani, qala haddathana wani an wani, har kan a wanda abin ya faru da shi. Ana tare da ni? Littafi na bakwai, Tarihu Khalifa bin Khayyat, wa huwa kitabun mukhtasarun. Malai ya ce littafi ne takaitacce, lakinnahu muhtammun bil isnadi, Sai dai marubucin ya mai da hankali matuƙa wajen kula da sanadi. Tarihul Madina libni Shabba, wa huwa aidan kitabun musnad. Yace shi ma dai kitabi ne musnad, littafi ne musnad wanda yake kawo shi da sanadi. Ahdasu wa ahadisu fitnatil harj lidoktor Abdulaziz Dukhan. Ahdath wa ahadithu fitnatil harj. Fitnatul harj, fitina ta kisa, kamar yadda yanzu ake ƙoƙarin jefa Kano a ciki. Abu na 10, akhta'un yajibu an tusahhaha min at-tarikh. Wannan ma sunan littafi ne, wasu kusakurai da wajibi ne a gyara su a cikin tarihi. Nawaye? Lidoktor Jamal Abdulhadi wa doktora, shi da wata mace ce suka yi, ga sunanta Wafa'u Jum'a. Mimma nahzaru inda qira'ati kutubi tarikh. Mala ya ce daga cikin abin da nahzaru za mu kiyaya inda qira'ati kutubi tarikh, yayin karanta littattafan tarihi. Inda ma naqra'u kutubat tarihi, yayin da muke karanta littattafan tarihi, nahzaru min, za mu faɗaku mu kiyayi mu abubuwa kamar haka. Na ɗaya, annamila ma'a ra'ayil mu'allif, mu kiyayi karkata zuwa ga ra'ayin marubuci. Ko ba gane ba? Malam kawai kai fa ba daƙiƙi ba ne, kana musulmi ka zama dolu sha-sha-sha, kawai kowa in ya ɗebi magana ya faɗa kawai ka yadda. Malam ya ce mu kiyayi karkata zuwa ga ra'ayin marubuci, kawai saboda shi ne malam wane, shi ne shehu wane, kawai ya faɗi magana kawai haka ne. A'a, a dakata tukun sai an bincika. Ko ba gane ba? Shi ne mafi girman abin da nake godewa Ibn Hazmin da shi, mafi girman abin da ya koya mini, babu wani duk girmansa in yayi miƙa yana taɓo rana da zai faɗi magana kawai shi ba manzan Allah ba, na rungume ta babu dalili, ba zai yi ba wallahi. Allah ya sa an gane. Idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Ka nemi daidai malam. Ko ba gane ba? Ko uwa da uba ne suka faɗi ba daidai ba, in ka zo kai za ka yi shaida, ka ce da baba da umma ba daidai suka yi ba. Umma ke kika karɓo aran cokalinsu a makota kika karya, kai kuma baba maimakon ka sasanta ka goyi bayanta, sun fi ku gaskiya. Ko ba gane ba ne? Don dai tun daga gida za ka yi wannan bayanin, in ka fito titi ba. To haka ƙur'ani fa ce. Mu matsa, an gane wannan gabar? Ba ruwanmu da ra'ayin mai littafi ko me zai dame mu, hujjar da ya kawo ta tabbata. Ta mu tafi abu na biyu. To ka san fa yan bid'a abin da ba sa ganewa, sun zaci wai Ibnu Taymiyya fa, sun zaci wai komai ya ce mun yadda. Shi yasa da mun ba su haushi sai su ta zagin Ibnu Taymiyya. Eh, ka ji wai ana dan Taymiyya, ni ma to dan Taymiyya, to sai mai dan Taymiyya, kai ta zagin sa bana, ina ruwan. Shi yasa za ga da wuya ga wai ahlus sunna ya zauna wai an zagi Ibn Taymiyya yana ta baloko. Sai dai ko yana raddi akan wani abu ya biyo ta yadda ake rashin girmama malamai, ya ce kaga haka aka yi wane ma izagi kamar Shekul Islami Ibn Taymiyya. Amma yanzu da dan Allah za ku daina abin da kuke yi, ku koma zagin su Ibn Taymiyya. Na haɗa muku hadda magabacinsa Ibn Hazmin, da Allah ku yi ta zagin sa, ku raba kafa dubu dubu kan ku kwanta, ai ta zagin su. In dai ba za ku lalata addinin Allah ba, ku je. To dai matsalar kuma duk wanda zai zage su kuma sai ya lalata addini. To mu tafi abu na biyu. Labudda an nanzura ila aslin riwayati la ila ra'ayi. Kun ga labudda ice ba makawa, dole ne an nanzura, mi duba, ila aslin riwayati, Zuwa ga asalin ruwayar, la ila ra'ayihi, ba wai ra'ayin marubuci ba. Abu na uku, ice annatawakha. Annatawakha yana nufin annaqsida, munufata al-insafa, munafacin insafi da adalci inda alqira'ati, yayin karanta tarihi, mi adalci, abin da yake daidai. Allah ya sa an gane. Ka kamar yadda na mana ishara, yanzu a garin nan ake so a haifar da fitina ko? Ka kalli wa'anda suke tabalo ƙoƙo har da raba Allah isa kafa nawa ma aka raba, Malam Ja'far? Kafa Allah ya isa kafa 70,000 70,000. Wai Malam Lawan wai ya kwatanta annabi da kaza. Kuma wallahi tallahi billahi al'azim ƙarya suke. E, duk wanda yake wannan da'awar, da a ce Allah zai yi abin da muke so, zan so da ni da su duk a kashe mu yanzu, itashe mu a yi shari'a da su, ni na je a matsayin Malam Lawan zan kare shi, saboda na san wallahi ƙarya suke. To amma kuma ƙiri-ƙiri ga shehu mai raƙumi ya ce in kaga ƙatotar raƙumi annabi ne, wancan ya ce annabi hankaka ne, shi kuma sun yi shiru. Shi yasa Allah ya sakawa a Sheikh Alƙasim Hotoro da alkhairi, ice matsiyata sun yi shiru. Kaga ai babu insafi ko? Da a ce da gaske ne, a ce za mu musu uzuri, su a iya fahimtarsu da daƙiƙantakarsu da majinar da take ƙwaƙwalwarsu, a fahimtarsu Malam Lawan zagin annabi a fahimtarsu, to da sai mu gansu sun yi wuf sun ce to kai kuma Karmawi ka yi zagin da ya fi na Malam Lawan, saboda haka kai mai girma gwamna ka sa mana Malam Lawan a namba 2, wannan a sa shi a namba 1, a fara gamawa da shi. Amma wai ma sai ma fitowa suke suna ba shi kariya, wai shi a mafarki ya faɗa, menene menene. Shi yasa Malam Alƙasim malam jiya ya ɓalla harka ma, yace to a mafarkin ma malaman ku sufaye sun ce idan mutum ya mafarki ya ga raƙumi to sheɗan ya gani. Shi kuma ya ce in kai mafarki ka ga raƙumi wa ka gani? Kaga kenan ya siffanta annabi da me? Sheɗan. Kuma a gun malaman su sufaye. To ba mu san kuma me za su dawo kuma su kuma faɗa. Eh, sai ƙoƙarin ta'addanci suna nan suna shiri ta ƙarƙashin ƙasa. Mu da muke cikin sahar mun sani, ku ne wataƙila ba ku sani ba. Akwai inda har 'yan wasu gari ake gayyatowa suke shigowa, za a yi ta'addanci a guri kaza. Ko shekaran jiya sun kai hari wa ɗaya daga cikin 'yan uwa suna karatu, kuma an je wajen DPO da kes, rigima ta ɓalle a ɗaya daga cikin DPO'i na cikin gari. Wai yake wai kuma wai kamar yanzu mu muna karatu, wani ya kawo mana hari, wai kuma DPO wai mu su yake zagi, wai akan wata aƙidar banza za ku zo kaza. To akan wata aƙidar banza na ji na kulawa. Kuma aƙidar banza fa musulunci fa, in mun ce fa al'aqida muna nufin fa musulunci fa. Amma ya ce aƙidar banza. Sun burge ni malam, matasa ne yara, amma suka kalle shi suka ce duk wanda zai ce aƙidar banza ya nuna jahili ne shi, ɗan iska mutsiyaci. To hukumomi suna wasa da abin, suna wani jan ƙafa, sai su kai hari can, su kai hari can. Mu muna ƙara gaya wa hukuma, ki ɗauki mataki. Duk abin da ake yi na cutar da ahlus sunna suna haƙuri, ba don suna tsoron wani bane ba. Suna sa nassi ne a gabansu suna kallo, suna sa nassi ne a gabansu, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Akwai wasu ƙa'idoji da suke tafiya a kai, in suka gama cika itabbata ahlus sunna yanzu mafita kawai ya ɗau makami. To mu fa mun ɗau makamin, yanda muke sallah ba ji ba gani, haka za mu dinga kisa ba ji ba gani. Billahi al'azim, wuyatta kawai mu fahimci Allah ya ce a kashe.
Ku bincika ku ga, wai shi Ahlus Sunna duk da jijiyar wuyan da yake da kaza, wai aqidarsa me yake cewa? Me? Qur'ani, hadisi, afkan fahimtar suwa sahabban Annabi ko? To ka je Qur'ani ka karanta Suratul Tauba, ka je ka karanta Suratul Anfal, in jaki ne kai ka samu na Turanci, ka je ka karanta Suratu Muhammad. Wannan abin da ka gani a nan shine aƙidar mu. Kawai ba ma ƙetare ta ne, tana da ƙa'idoji. Allah isa an gane. Ka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi shi Uhud ka ga yadda aka yi, ka je Badr ka ga yadda aka yi, ka je Hunain ka ga yadda aka yi. Aƙidar mu kenan. Baka gan mu ba ne mana saboda wasu ƙa'idoji ba su cika ba. Aƙidar mu kenan. Ka kalli rayuwar sahabbai, ka ga yadda suka yi da daulolin Farisa, ka ga yadda suka yi wa Rumawa, ka ga yadda suka yi kaza. Aƙidar mu kenan. A gurin mu ma wanda bai yadda da wannan bai soki wannan arne ne fitik. Ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim fa idan salakha al ashhurul hurum faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum. Kaga ka'ida aka sa, in lokaci kaza yayi. Domin ma muna da namu lokacin fa, muna da namu lokacin, a kiyaye. Sannan kuma ina jan hankalin ƴan uwa Ahlus Sunna da suke da majalis, yanda aka taso ƙuran nan, lallai ku shirya kiyaye guraren da gidajenku da makamai. Kuma duk wanda ya zo in kuka same shi ku sa shi bacci. Duk wanda ya zo wallahi ku sa shi bacci. In ji wani ɗan daba a cikin gari ya ce in kashe ka a bani lada. Malam ya ce abu na huɗu, an na'taqida, mu ƙudurce a cikin zuciyarmu, wa nahnu naqra'u, a halin mu ɗin muna karanta tarihi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muna karanta tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle mu ƙudurce amraini ithnaini, wasu lamarurruka guda biyu. Muna da lokaci? Al'amrul awwal, lamari na farko, an na'taqida, mu ƙudirce cewa anna ashaban nabi, tabbas sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hum, su ne khairul bashari, mafi alkhairin mutane, ba'da anbiya illahi, bayan annabawan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim, salati da amincin Allah ya tabbata a gare su. Dole in muna karanta tarihin sahabbai mu kudirce a zuciyarmu cewa ba wani mai falala bayan annaba da manzanni sewa sai kuma sahabban manzan Allah. Wa zalika, malam ya ce wannan ko ya kasance ne li anna Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah mai girma da ɗaukaka, madahahum, ya yabe su, wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, haka annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, kazalika, kamar dai haka shi ma madahahum, ya yabe su. Wa bayyana fi akthara min hadisin, kuma annabi ya bayyana a cikin fiye da hadisi guda ɗaya, annahum afdalul bashari, cewa su ɗin su ne mafiya falalar ‘ya'yan Adam ba da anbiya illahi, bayan annabawan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim, salati da aminci tabbata a gare su. Al'amra sani, lamari na biyu da dole mu ƙudurci, an na'alama, mu sani cewa anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas sahabban manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ghairu ma'sumina, ba ma'asumai ba ne. Sahabban annabi ma'asumai ne? Ba ma'asumai ba ne. Me wannan yake nufi? Suna kuskure. Eh, ba ma'asumai ba ne. Wato malam, kana son tatacciyar aƙida ka zo gurin Ahlus Sunnati wal Jama'a.
Yanzu wai wanda zai ce ma wai ka raina annabi, wai ba ka son annabi, kai fa ƙololuwar wanda kake so bayan annaba da manzanni suwaye? Sahabban annabi. Amma ka cire musu hula ka ce ba ma'asumai ba ne, saboda in ka ce ma'asumai ne ka danganta su da annabi. Shi kuma wanda yake so ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, wani karan kaɗa miya ne, an ce ma ɗan damfara ne, amma shi ya ce wai ma'asumi ne. Yanzu dan Allah ma'asumi zai yi damfara ya buga kuɗin jabu? Shi ya ɗauki wannan ya kai shi matsayin manzan Allah. Wai kai da ka tare fa annabi fa, ka tare annabi gaba da baya, hagu da dama, sama da ƙasa, ka ce ba wani da ya isa ya je wajensa su zama kai ɗaya, wai kai ne ba ka san annabi. Shi kuma da yake ta ɗiban tarkace yana watsawa annabi, kai wani ma yana nuna ya ma fi annabin, wai kuma shi yake son annabi. To malam ya ce dole ka san cewa sahabban annabi ba ma'asumai ba ne. Na'am, malam ya ce eh haka ne, nahnu na'taqidu, mu ɗin nan muna ƙudircewa cewa annal ismata fi ijma'ihim, cewa ijma'insu ma'asumi ne. Ka gane bambanci, sahabbai ma'asumai? A'a, ijma'insu fa ma'asumi ne. In suka yi ijma'i akan wani abu, to ba zai taɓa zama kuskure ba wannan abu. To amma shi ma nan kawai su muka kalla muka faɗa? A'a, wani tiket ne annabi ya ba su. Da annabi bai ba su wannan ba, shi ma ba ruwanmu da ijma'insu, za mu ce shi ma ba ma'asumi ba ne. Amma annabi ne ya ba su. Sai malam ya ce li'annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, akhbarana, ya ba mu labari cewa anna hazihi umma, tabbas wannan al'umma ta musulmi, la tajtami'u ala dhalala, wannan al'umma ta musulmi ba ta haɗuwa akan ɓata. Wannan hadisin yana cikin Musnad na Imamu Ahmad. Inda al'ummar musulmin duniya gaba ɗayansu za su haɗu karan kacakaf akan wani abu halak ne, to halak ne. Ko su haɗu akan wani abu haram ne, to wannan abu haramun ne. Saboda ba zai yiwu gaba ɗaya su haɗu akan ɓata ba. Dole idan abin nan ɓata ne, sai Allah ya ware wasu sun ce kai ƙarya ne, ba haka ba ne. Ko ba gane ba? Ashe wa'annan 'yan zafin da ake cewa ai wani ɗan zafi ne, ashe Allah ne yake tanadin su don ya bayyana ɓarna. Idan maɓarnata suka yi cincirindo akan wani abu, suka ce ai kaza daidai ne kuma ba daidai ba ne, to wa'anda ake cewa 'yan zafi su ne ba ruwansu da yawan ku, za su ce ƙarya ne, ga abin da yake daidai nan. Amma in kaga duk an haɗu, to ba zai yiwu a to kaga lokacin sahabbai, suwaye al'ummar musulmi? Sahabbai. To saboda haka in dai suka haɗu akan wani abu ga yanda yake, ijma'us sahaba kenan ko, to wannan abin kawai haka yake. Kai Ibnu Hazmin ma a cikin Annubza ice duk wanda ya zo ya ƙaryata wannan ijma'in nasu ya zama arni. Saboda me? Saboda ya ƙaryata manzon Allah da ya ce ba za su haɗu akan ɓata ba. Ƙaryata manzon Allah kuma ƙaryata Allah ne, ƙaryata Allah kuma kafirci. Ana ko tare da ni? To shine kuma Ibnu Hazmin ya ce amma fa ba zai yiwu a yi ijma'i ba bayan sahabbai. Bayan sahabbai sun ƙare, ya ce ba zai yiwu a yi ijma'i. Ko ba gane ba? To amma bayan sa ɗin kawo yau ba mu sani ba ko akwai, ku binciko mana an taɓa yin ijma'i. Ce ba zai yiwu ba kwata-kwata. Shi yasa za ka ga a wajen Ibn Hazmin a addini abin da ake hujja da shi ƙur'ani, hadisi, ijma'u sahaba, ijma'in sahabbai. Da abin da ya ƙar ba ruwan Ibn Hazmin da shi.
Kana so ka tabbatar mar da e ko ka tabbatar mar da a'a, ka kawo aya ko hadisi ko ijma'in sahabbai. Shi yasa na ce wato ba maganin yan bid'a irin su Ibn Hazm. Ko ba gane ba? Sauran abin da fuqaha'u suke hujja da shi ma bai yadda da shi ba, ballantana ka zo ka kalle shi ka ce wai an karɓo wani salati na haske, wai shehu wane ne ya karɓo, kuma wai ya fi Ƙur'ani sau 6,000. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا أن هذه الأمة لا تجتمع على ضلالة فهم معصومون. Su ɗin a katangaggu ne min ayyajtami'u ala dalalatin, daga su haɗu akan abin da yake ɓata. Walakinnahum ka afradin, sai dai su ɗin in ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya kowa akan kansa, ghairu ma'asumina, ba ma'asumai ba ne, kowa akan kansa zai iya kuskure. Fal ismatu, ita fa isma, li anbiya illahi wa mala'ikatihi, ta annabawa ce da mala'iku kaɗai. Shi yasa wasu ‘yan uwa wanda suka sa ‘yan bid'a a gaba suka taɓa musu wani tahaddi, kuma wallahi sun kasa ba da amsa. Suka ce su kawo wani matsayi, wata daraja ta annabi guda ɗaya tal wadda ba su ɗau irin ta ko wadda ta fita sun ba wa shehu ba. Ba wani abu da muke ƙafafa da shi muna kambama annabi da shi, muna nuna girmansa da cifa ce sun ɗauki irinsa sun ba wa shehu ko sun ba wa shehu wanda ya fi shi. Kuma ni ma ina maimaita su kawo in yi musu ta mala alkasim, na ba su littattafai na. Duk wanda ya kawo na ba shi littattafai na, ban da wani abu kamar littattafai na, to na ba shi. Wallahi ba za su iya ko akhdari na ɗan 70, ɗan 120 ɗin nan ba za su iya ci ba wallahi. Babu har abin da ya fi na annabi ma sun ba wa shehu. Wai amma wai ni ka san takaicin ma da nake, wai su kuma mutan gari yan ba ruwa na, wai ma sai ka musu bayani. Wai duk wannan abun wai ba su gane ba, wai sai ka yi bayani. Kana gani ba kiri-kiri a social media yana ta yawo, wai a hakan wai kama kuma gama bayanin ma duk ma a ce ba a gane ba. Yi wani an kular da shi ce ba komai, Allah ya kai mu lahira. Aka je ko ba kai addu'a ba sai ka je. Amma ka kalli ahlus sunna, ice fal ismatu lil anbiya'i wal mala'ika, amma ghairul anbiya'i, wa'anda ba annabawa ba, wal mala'ika, ba mala'iku ba, fala na'taqidu ismata ahadin, ba ma ƙudircewa a aƙidar mu cewa wani ma'asumi ne kowaye in ba annabi ba ne ba kuma ba mala'ika ba ne. Malam ya ce wa nahnu fi kitabina haza, mu ɗin a wannan littafin namu nas'a, muna ƙoƙari ne, muna faɗi tashi, jahidina, muna ƙoƙari ila tafriqi bainal haqa'iq war raqa'iq, muna ƙoƙari mu ware tsakanin alhaqa'iq da arraqa'iq. Me yake so ice ma? Alhaqa'iq me haƙiƙanin abin da ya faru, arraqa'iq kuma me abin da zuciyarka take so. An gane? Shi ahlus sunna zai iya zuwa yana ma wani bayani, shi ma baya jin daɗin abin da yake faɗa, amma kuma haka abin yake. Saboda haka yana warewa raƙa'iq ba da su ake hujja ba, haƙa'iq da su ake hujja. Saboda haka zai gaya ma haƙa'iq ne ya danne ransa akan wannan raƙa'iq ɗin. Muna karatun Muwatta, sai aka zo aka tambayi Sa'id bin al-Musayyib akan wani maula, cewa wannan maula ɗin ya kai Sa'id bin al-Musayyib, saboda wani rikici da ya faru, kai ya kamata ka gaje shi kowa ne? Yanzu kaga a ɓangaren raƙa'iq, son zuciya, wa zai so ya gaje shi? Shi. A ɓangaren haƙa'iq kuma sai ya zama ba shi zai gaje shi ba, ce ba ni nake da gadansa ba, wane ne yake da gadansa. Wannan shine addini. To malam ya ce muna iya ƙoƙarinmu mu bambance tsakanin biyu.
To ka kalli, zai fito ma da abu fili. Yace fa hubbuna li ashabin nabi, ice soyayyar mu ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lam walan yakuna abadan, lam bai kasance ba a da, walan kuma walan yakuna, kuma ba zai taɓa kasancewa ba nan gaba, abadan, har abada, sababan, wannan soyayyar ta ba zama sababi, liqamsil haqa'iqi, wajen share haƙiƙanin gaskiya. Ko ba gane ba? A bari in ma misali. So yake ce ma duk yanda muke son Abubakar, idan ya tabbata wani kuskurensa a tarihi, in mun zo karatun tarihin nan za mu faɗi wannan kuskure, kuma mu ce kaza da Abubakar yayi ba daidai ba ne, kaza ne daidai, Allah yi masa rahama. Sanda muke wa Abubakar ba zai sa a ce to gaskiya kaza ɗin nan a goggoge shi, a goggoge, a ƙi faɗa, a'a. Wa ighfaliha, ice ko mu gafala daga gare shi, mu ce a ka a faɗa. Wala nara aiban fi zalika, ice mu kuma ba ma ganin wani aibi a ciki, dan Abubakar yayi kuskure, dan Umar yayi kuskure, dan Usmanu yayi kuskure, dan Aliyu yayi kuskure, dan Aisha ta yi kuskure. Ai fitar da Aisha ta yi ta tafi waqa'atu Jamal, ai kuskure ne, kuskure ne abin da ta yi, ba daidai ba ne ba. Amma kaga na fi son Aisha fa fiye da Sayyidina Abubakar ne, na fi son Aisha, amma kuma kaga kuskure ta, kuma zan ce kuskure ta. Wani zai ce ya za ka fi son Aisha fiye da Sayyidina Abubakar? An tambaya Annabi aka ce ayyun nasi ahabbu ilaika ya Rasulallah, mutane gaba ɗayan su ka fi so? Ice Aisha. Sai aka ce an wawware kuma ba a iya maza, banda mata, maza. Sai ya ce babanta. Kaga kenan an haɗe kowa da kowa, wa ya fi so? Aisha. In kuma an ware mata, yanzu ba mata ake magana su ba, to an cire number one ɗin kenan. To kuma an dawo iya maza, wa ya fi so? Kaga kenan an haɗe kashi gaba ɗaya, wa ya fi so? Daga Aisha fa sai babanta Abubakar radiyallahu anhu. An gane? Shi yasa a wajen Imamu Ibn Hazm ne ya ce afdalun nasi ba'da rasulillahi fi hazihi al-umma nisa'uhu. Mafiya falalar mutane a cikin wannan al'umma bayan manzan Allah, ya ce matan manzan Allah. Amma za ka sha wahala baka gano wani mai irin ra'ayinsa ba a cikin malaman ku na yanzu. Wa igfaliha wala nara aiban fi zalika, ya ce kuma ba ma ganin wani aibi a cikin hakan, saboda dama mun san ba ma'asumai ba ne ko. Ba'das tisharatina, bayan mun nemi shawara da ilimi daga man nathiqu bihi, wanda muka yadda da shi, min ulama'ina, cikin malamanmu, wa mashayikhina, da shehunanmu. Ina ahli sunna ma suna da shehunai. Mashayikhina shi ma ana nufin dai malamanmu. An gane? In kana nufin shehu da matsayin malami, to ahlus sunna ma suna da shehunai. Amma in kana nufin shehu da matsayin wanda ake wa sujjada a ƙasar Igala, to ba mu da shi. Ko ba gane ba? Yawwa, muna da lokaci, to mu tsaya a nan. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.